Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV. Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga irin ta nan kashi na 60 littafinmu da muke karantawa wanda Binta Umar Abbale ta rubuta. Sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewar a fusace ta ce, "Rufe min baki munafukar banza da wofi, insha Allahu sai na yi maganin ki." Tana gama maganar ta fice daga ɗakin a fusace. A nan muka tsaya, insha Allah yanzu za mu ci gaba. Gwaggo ta ce, "Rabu da kafura, borin kunya take, domin ta san na ji duk irin makircin da suke shiryawa, to duk kaidi da sharrin su zai koma kansu ga falallu marasa tsoron Allah." Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Allah dai ya kyauta." Ta amsa da amin tana gyara rediyon ta. Ko da kawu ya dawo ya ganni a gidan sai ya nuna farin cikinsa, ya zauna muka jima muna hira. Yana ta kwantar min da hankalina da addu'a akan Allah ya musanya min da alkhairi. Yana ƙoƙarin miƙewa Gwaggo ta ce ya koma ya zauna, tana so ta yi magana da shi. Na ce, "Don Allah Gwaggo ki ƙyale shi ya je ya huta." Ta ce, "A'a Sa'ida, ai ba zan kwana da maganar nan ba sai na faɗa masa ya san abin da yake faruwa." Kawu Iro ya koma ya zauna, jikinsa duk ya yi sanyi. Gwaggo ta shiga zayyane masa duk abin da ya faru da irin cin mutuncin da matarsa ta shigo har ɗaki ta yi mana. Kawu ransa ya yi matuƙar ɓaci, gumi kawai yake, shi kam ya rasa wane mataki zai ɗauka a kan matar tashi, kwata-kwata ba ta ganin darajar mahaifiyarsa. Gwaggo ta ce, "Ibrahim, na ga hankalinka ya tashi, to ka kwantar da hankalinka. A yanzu abu ɗaya za ka yi wa Rabi ta shiga hankalinta shine ka ƙara aure. Ni da na haife ka na baka umarnin ka fara neman auren bazawara ko budurwa. Duk wacce kake buƙata ni zan shige maka gaba." Ya ce, "Gwaggo, na ji daɗin wannan maganar taki, kuma insha Allahu zan fara duba macen da ta dace da ni wacce za ta kula min da ke, ita kuma Rabi Allah ya shirye ta." Ta amsa da amin ya Rabbi. Sannan kuma ina so ka kafa mata takunkumi, ma'ana ka hana ta fita zuwa ko'ina, saboda idan ta fita ɗin yawace-yawace take na malamai da bokaye. Ya ce, "Insha Allahu yau za ta ga ɓacin raina, zan nuna mata cewa ta zaɓi ɗaya, aure ko zaman gidansu." Gwaggo ta ce, "Yauwa, haka za ka yi mata jan ido, amma ka kula fa kada ka yi abin da bai dace ba." Ya ce, "Insha Allahu Gwaggo." Sallama ya yi mana ya fita daga ɗakin. Gwaggo ta ce, "Haba jama'a, Rabi ta zame mana annoba, babu abin da zai sanya ta dawo nutsuwarta sai kishiya, za ta san ni take wa rashin kunya." Na ce, "Gwaggo, ki bar maganar haka, tunda dai kin faɗa masa shi kenan, Allah ya sa ƙarshen matsalar ce ta zo." Amsa ta da amin tana ƙoƙarin janyo kwanukan abincin da ke gabanta. Tare muka ci abincin muna hira, sai bayan an gama taskar labarai na gyara mata shimfiɗa ta ce, "Sa'ida, ai ba zan kwanta ba sai na ga shigowar yaron nan." Na ce, "Gwaggo, don Allah ki kwanciyarki, har yaushe za ki zauna zaman jiran shigowarsa, tun ɗazu kike gyangyaɗi fa." "A'a Sa'ida, ki bari dai na zauna na jira shi, na riga na saba sai ya shigo nake kwanciya." Na ce, "To ai shi kenan, ni zan kwanta sai da safe." Ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Amsa na yi da amin na gyara kwanciyata kan gadon ƙarfenta. Hayaniyarsa na ji a saman kaina, a firgice na buɗe idona ina kallon sa yana tsaye a kaina yana surutai. Gwaggo sai magana take masa amma ya ƙi ya shiru. Zaune na miƙe na ɗauki hulata na sa, kallon sa na yi da mamaki a tare da ni, nace, "Lafiya kake min hayaniya da masifa a kaina? Bacci fa nake yi." Cikin hayaniyar ya ce, "Ni ina ruwana da baccinki, ina dai faɗa miki cewa ki kama kanki a gidan nan domin ba zan lamunci ki dinga cin mutuncin mahaifiyata ba saboda kawai kina da ɗaurin gindi gurin masu gidan. Idan abin ya yi tsanani zan ɗauke ta na sauya mata gurin zama tunda zuwanki gidan ya zama annoba." Bakina ne ya mutu kawai na dinga kallon sa ina mamakin rashin kunyar da yake min, har yaushe ya girman da zai dinga buga min tsawa, ko dan ya ga Allah ya rufa masa asiri ya samu duniya. Gwaggo ta ce, "Khalid, ka kyauta abin da kake, wato ka shiga can gurin uwarka ta faɗa maka ƙarya da gaskiya. Shine ka zo za ka ɗaga mana hankali ko? To shikenan, mun gode, ka fice min daga ɗakina." Ba tare da ya bata haƙuri ba ya buge rigarsa ya fita daga ɗakin. Gwaggo ta fashe da kuka da faɗin, "Sa'ida, na rasa yadda zan yi da Rabi, ta hana ni sakat, kullum babu kwanciyar hankali. To idan Allah ya kai mu gobe zan tafi ƙauye na je na huta da wannan jarabar."
Gwaggo, idan kina so ki zauna lafiya a gidan nan, to ki fita daga hurumin Ummatu, babu ruwanki da duk abin da za ta yi. Ki zuba mata ido, duniya ce ta fi bagaruwa jima, kullum sai na faɗa miki hakan. Amma kin kasa fahimta, gashi nan ai yaron da kika ƙwallafa ranki a kansa ya shigo ya ci miki mutunci saboda ita. Hawaye ta share ta ce ki ƙyale ni da shi, ai zan nuna masa fushina, zai san wanda yake wa tsawa. Allah ya kai mu da safe za mu tafi can ƙauye mu bar musu gidan. Na ce eh, hakan ma hukunci ne, amma ki nemi shawarar kawu kafin mu yi tafiyar. Ta ce to shikenan, haka za a yi. Ki koma ki kwanta ki ci gaba da baccinki. Saukowa ne daga gadon na ɗauki buta na fita domin kama ruwa. Ina fitowa daga banɗakin na ji muryar kawu na tashi sama-sama, da alama faɗa yake mata. Ta na ji muryarta tana kuka tana ba shi haƙuri kafin na ji maganar Khalid ɗin yana cewa, Baba, don Allah maganar nan ta mutu haka, wallahi bana son abin da zai ɗaga muku hankali, kuma ni ban fifita uwata akan Gwaggo ba, kawai matsayinsa kowa da matsayinsa a zuciyata. Sannan Anty Sa'ida ‘yar uwata ce, amma bana son irin abin da take a gidan nan. Matuƙar tana nan to Gwaggo da Ummatu sun dinga samun saɓani kenan, shi yasa kawai na yanke shawarar siya mata gida domin a samu zaman lafiya. Kawu Iro ya ce ban amince da wannan tsarin ba. Rabi za ta ci gaba da zama da mahaifiyata a cikin gidan nan. Sa'ida kuma dole ta zauna a gidan domin ba ta da inda ya wuce nan. Ya ce to shikenan baba, insha Allahu cikin satin nan za a fara aikin gidan, idan ya so ita gwaggon sai a fitar mata da sabuwar ƙofa ta waje, ina ganin kamar hakan shine maslaha. Ya ce duk yanda ka yi ka yi, amma ban amince Rabi ta je wani gurin ta zauna ba. Girgiza kaina na yi na bar gurin ina addu'a akan Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi, wataƙila idan aka raba musu gidan za a samu zaman lafiya. Washe gari da kawu ya shigo, Gwaggo take faɗa masa cewa za mu je can ƙauye mu kwana biyu. Sai ya nuna farin cikinsa sosai har da ba da sautin gaisuwa ga abokan arziki. Sallama ya mana ya tafi kasuwa. Khalid yana can yana bacci hayaniyar matasa ta cika ƙofar gidan, wai jiransa suke ya fito su gaisa da shi ya musu hasafin da ya saba. Khalid bai watsar da abokanansa ba, cikinsu yake zama su yi hira da labarin wasannin ƙwallon ƙafa. Salim ne ya shigo cikin gidan ya tsaya a bakin ƙofar ɗakin Gwaggo suna gaisawa. Ɗan leƙo da kansa ya ce kamar Anty Sa'ida ko? Gwaggo ta ce eh, ita ce, ga ta nan. Yau kimanin sati 5 da mutuwar aurenta. Ji ne tamkar na kwaɗa mata mari saboda takaici, wani lokacin idan ta aikata wani abin sai ka ji tamkar zuciyarka ta buga. Ya ce ayya, sannu antinmu, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi, Allah kuma ya zaɓa miki miji na gari. A zuciyata na amsa. Ya ce Gwaggo, Khalid yana nan ko? Domin na ga motar shi a waje. Ta ce eh, yana nan, ka shiga ka duba, wataƙila ko bacci yake dan ban ji motsinsa ba. Ya ce to shikenan, bari na shiga na duba shi. Salim ne ya tashi ya tashe shi daga baccin da yake, ya kalle shi da faɗin, Salim, wato ba za ku bar ni na huta ba ko? Ya ce Khalid, za ka huta idan lokaci, yanzu dai dole ka yi haƙuri tunda ka tara jama'a, ga su Rosie Raps can a waje suna jiran ka, da alama ka manta alƙawarin da kai musu na yin wasa tare da su. Ya ce wallahi na manta gaba ɗaya, jiya ban kwanta da wuri ba shine dalili, bari na yi wanka na karya sai mu fita. Salim ya ce okay, to bari na fita na faɗa musu cewa su jira ka, ga ka nan fitowa. Ya ce okay, na gode abokina. Tare suka fito, Salim ya fita shi kuma nufi ɗakin Gwaggo da brush a hannunsa. Sallama ya tare da ɗaga labulen ɗakin. Ganin ta zaune a bakin gado da rigar bacci a jikinta ya sa da sauri ya kau da kansa. Gwaggo kuwa kau da kanta ta yi tana ɓata fuska. Ni ce na amsa masa sallamar ciki-ciki. Ya ce Gwaggo, kun tashi lafiya? Shiru ta yi masa ya jim yana ɗan tunani. Murmushi ya yi da ya tuna akan abin da ya sa ta juya masa ƙeya. Shi ya manta ma da sun samu saɓani jiya. Gwaggo, ku bani man goge baki mana. Da sauri ta ce bani da shi, ni bana son roƙo a rayuwata. Duk kuɗinka amma ka zo kana roƙon abu, ka je ka yi asuwaki mana. Ya ce sai na fita anjima zan shiga Sahad na siya, ina da asuwaki ko na yi ina haɗawa da brush kawai. Idan za ki bani ki bani. Ta ce ni bani da shi sai dai ko Sa'ida. Na ce ni ma bani da shi. Kallo na yi na minti 2 kafin ya saki labulen ɗakin ya bar gurin. Wurin mahaifiyarsa ya samu man goge bakin, Ummatu da kanta ta haɗa masa ruwan wankan ta kai masa har ban ɗaki, sai lallaɓa shi take yi, shi kam godiya yake mata yana jin daɗin irin kulawa da take masa. Gwaggo da Sa'ida na ɗaki suna jin duk abin da yake faruwa a tsakaninsu. Gwaggo kishi ya cika mata zuciya sai surutai take. Na ce Gwaggo, don Allah ki yi haƙuri ki kai zuciyarki nesa. Babu ruwanki da duk abin da yake tsakaninta da ɗanta, ita uwarsa ce ke kuma kakarsa, kowa da akwai matsayinsa.
Kwafa ta yi ta girgiza kanta ba tare da ta sake magana ba, ta ɗauki rediyo ta kama tashar Rediyo Kano AM. Ta ware volume, ai kuwa waƙar Aminu Ala mai taken "Share hawaye uwa maba da mama, share hawaye ki daina kuka ummina." Ta karaɗe gidan da sauri ta canza tasha ta mayar da ita Freedom, lokacin su kuma suna saka waƙar zumunci yana ƙara kusanci. Murmushi ta yi ta ƙaro murya sosai ta ajiye rediyon. Na dinga kallonta ina mamakin al'amarinta. Gwaggo duk da ta tsufa ba ta da kyau, irinsu ne suke hana kishiyoyi zama da habaice-habaice. Babu boka babu malam za a kori kishiya. A shirye ya fito da shirin fita, sai kawai ya ganta a tsaye a bakin ƙofar ɗakin nashi. Cikin kulawa ya ce, "Umma, ina fatan lafiya dai." Ta ce, "Khalid, ina so na yi magana da kai." Ya ce, "To ina sauraron ki." Ta ce, "Khalid, tunda dai Allah ya maka yanda kake so a duniya, ka fi ƙarfin komai na rayuwa. Yanzu me ya kamata ka yi?" Shiru yana kallon ta, ta ci gaba da cewa, "Tunda ka dawo gidan nan ban taɓa ji ka yi maganar Jamila ba. Alhalin ka san da akwai alƙawarin aure a tsakaninka da ita. Kada ka watsa min ƙasa a ido ka sa maƙiya su yi min dariya." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Umma, bana so kina sa damuwa a ranki. Idan maganar auren Jamila ne babu damuwa, dama ai tuntuni na amince da aurenta, sai a fara shirye-shirye. Nan da wata 3 sai a ɗaura aure insha Allahu." Farin ciki kamar ya kashe ta, ta ce, "Amma na ji daɗin wannan al'amarin Khalid, Allah ya maka albarka ya ƙara ɗaukaka darajarka." Ya amsa da "Amin Umma, na gode da addu'a ƙwarai." Ta ce, "Na ga ka yi shirin fita baka karya ba, bana so kana zama da yunwa." Goshinsa ya murza ya ce, "Umma, bana sha'awar shan tea kwana biyu, kunu nake so wallahi, shi yasa ban nemi wani abu a gurinki ba." Ta ce, "Ayya, ai da ka faɗa min tunda akwai gasara sai na dama maka kunun." Ya ce, "Kin san jiya da ni da ke duka bamu da nutsuwa shi yasa." Ta ce, "Eh haka ne, to ko za ka zauna na dama maka kunun?" Girgiza kansa ya yi. Yana duba tsadaddan agogon da ke ɗaure a hannunsa ya ce, "Tun ɗazu mutane ke jira na a waje, zan fita na saurari uzurinsu." Ta ce, "To shi kenan, me kake buƙata na girka maka?" Ya ce, "Umma, duk abin da kika girka min zan ci." Ta ce, "To ina maka fatan alkhairi yaro na, Allah ya baka nasara a rayuwarka." Ya amsa da "Amin ya Allah." Yana fita ta yi murmushi tare da girgiza kai ta ce, "Cikin ruwan sanyi zan ƙwace yaro na daga hannun maƙiyana." Ɗakinta ta shiga, ta ɗauki wayarta tana so ta yi wa Jamila albishir da cewa aurenta da Khalid ya kusa zuwa. Kasa fita ya yi sai da ya leƙa ɗakin Gwaggo. Ƙamshin turarensa ya cika mana hanci, satar kallonsa na dinga yi ta ƙasan ido na yayi kyau har ya gaji, yana sanye da ƙananun kaya ƙanshi. Kanshi sanye da fikaf, sajensa ya kwanta a fuskarsa, baƙi sosai sai ƙyalli yake. Ganinsu suna cin ɗumame na tuwo da jug ɗin kunu da ƙosai a gabansa ya sa ya cire takalmin da ke ƙafarsa ya shiga ɗakin ya zauna kusa da ni. Lokaci ƙanƙani na rikice, feeling mai zafi ya taso min, gaba ɗaya ƙamshin da ke tashi a jikinsa ya gigita ni. "Gwaggo, zan sha kunun ni ma." A shagwaɓe ya faɗi maganar. Uffam bata ce masa ba, ta ci gaba da kurɓar kununta tana haɗawa da ƙosai. Hannu ya miƙa yana ƙoƙarin karɓar kofin hannunta, ta yi saurin janyewa tana hararsa. Murmushi ya ɗauki ƙosai ɗaya ya sa a bakinsa ya juyo yana kallo na. Saurin kau da kaina na yi daga kansa, matsowa ya kusa da ni sosai. Ya sa hannu cikin ɗumamen tuwon da ke gabana ya gutsura ya sa a bakinsa. Kallonsa na yi ya ɗaga min gira ɗaya da faɗin, "Ko kada na sa miki albarka?" Hannuna na tsame daga cikin kwanon tuwon na ce, "Na ƙoshi ai, ka cinye ragowar." Girgiza kansa ya da faɗin, "Ni na fi ƙarfin na ci ragowar wani, ko kin manta da hakan?" Jim na yi ina kallonsa da nazarin maganarsa, ya ƙura min ido da faɗin, "Ina fatan kin gane inda maganata ta dosa." Murmushin takaici kawai ne na kau da kaina ina mamakin tsagerancinsa. Gwaggo ta ce, "Yau dai za mu yi balaguro, za mu je mu huta mu bar wa masu gida gidansu su sakata su wala." Ya ce, "Gwaggo, wace irin magana ce wannan?" Share shi ta ci gaba da abin da take. Kallo na ya da faɗin, "Ina za ku je?" Ba tare da na kalle shi ba na ce, "Ni ma ban sani ba." Shiru ya yi na minti 2 kafin ya ce, "Gwaggo, ki yi haƙuri, kada ku je ko ina, na yi alƙawarin raba muku gida ke da Ummatu, kowa ƙofarsa daban." Ta ce, "Ai baka burge ni ba, na ɗauka za ka gina mata ƙaton gida ta shiga ta zauna tunda na ji tana alfahari da kai cewa ka yi kuɗi za ka share mata hawaye." Dariya ya sa yana kallon ta ya ce, "Gwaggo, ina kuɗin suke? Ni talaka ne kuma almajiri mai nema. Wai me yasa mutane suke zuzuta magana ne?" Ta ce, "A'a, kada ka butulce wa Allah mana Khalid, kana da kuɗi tunda kullum cikin kyautar su kake." Ya ce, "Tom, Allah ya ƙara buɗa mana hanyar samu." A zuciyarta ta amsa da amin.
Ya ce, "Gwaggo, yanzu ba za ki bani kunun na sha ba?" Girgiza kanta ta yi da faɗin, "Ka je uwarka ta baka." Ya riƙe bakinsa yana mamakin maganar ta, ni kan miƙewa ne na fita tsakar gida domin wanke hannuna. Abin mamaki, ina da na tarar da shi da kofi cike da kunu yana sha. Cikin zuciyata na ce dama duk cika baki ne, ba za ta iya kau da kanta a kansa ba. Wayata na ɗauka ina duba, nan na ga text ɗin Yaya Aminu yana bani haƙuri akan abin da ya faru, wai zai zo da daddare ya min bayani akan irin ci gaban da ya samu, domin ya je gurin wani mai magani da ke wani ƙauye ya samo magani, kuma ya yi dace maganin ya karɓe shi. Murmushin takaici na yi cikin zuciyata na ce Allah ya kyauta. Bana tsammanin zan tsaya na saurari mutumin nan saboda har yanzu ban mance irin wahalar da na sha a hannunsa ba. Idan da sallah ta kenan kira ya shigo wayata, a natse na miƙa hannu na ɗauki wayar da ke gefe na. Yaya Aminu ne ya kira. Ajiye wayar ya yi domin ko na ɗauka ban san abin da zan ce da shi ba. Gaba ɗaya yanzu bana buƙatar wata alaƙa ta sake haɗa ni da shi. Wani kiran ne ya sake shigowa, Gwaggo ta kalle ni da faɗin, "Sa'ida, kina ji ana kiran wayarki ko?" Kallonta ne da faɗin, "Yaya Aminu ne." Jim na yi na minti 2 kafin ta ce, "To ki ɗaga mana, ai gaisuwa baya nufin wani abu." Wayar na ɗauka tare da sa ta a kunne na, a natse na ce, "Salamu alaikum." Ajiyar zuciyarsa na ji kafin ya amsa da wa alaikis salam. Ranki ya daɗe, barka da dare. Cike da mamakin yadda yake kwantar da min da kai, na amsa da faɗin, "Barka da ya Aminu, ya gida, ya harkoki?" Cikin jin daɗi ya amsa da alhamdulillah, komai lafiya, amma ina buƙatar ganin ki yanzu domin ina tsaye a ƙofar gidanku. Na ce sai dai ka yi haƙuri wallahi domin yanzu ina da uzuri. Shiru ya da alama magana ta bata yi masa daɗi ba. Ya ce, "Sa'ida, alkhairi ne ya kawo ni gurinki, don Allah ki fito ki bani aron lokacinki." Shiru na ina jin sa yana ta magiya da ƙarya da karyar da kai. Na ce shikenan, ga ni nan zuwa. Godiya ya min kafin ya kashe wayar. Kallonta na yi tana jan carbi, na ce, "Gwaggo, zan ɗan leƙa gurinsa domin na ji abin da yake tafe da shi." Ta ce to shikenan, Allah ya sa alkhairi ne. Cikin zuciyata na amsa da amin. Hijabi na na sa na nufi ƙofar gidan. Yana tsaye jikin motarsa idonsa ƙure a ƙofar gidan. A natse na ƙarasa inda yake, babu sukuni a tare da ni. Na gaishe shi, ya amsa cikin sakin fuska, yana bina da wani irin kallo. Na ce, "Ya Aminu, kai nake saurare." Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Sa'ida, Allah ya bani lafiya. Yanzu garau nake daidai da kowane jarumin namiji, wannan shine albishir ɗin da na zo miki da shi." Kallonsa na yi babu walwala a fuskata, na ce, "Allah sarki, amma na taya ka murna ya Aminu, Allah ya kiyaye gaba." Ya amsa da amin, na gode matata. Murmushin mamaki na yi, wai matata. "Sa'ida, kina ji na ko?" Kallonsa na yi da faɗin, "Ina jin ka." Ya ce, "Ina so ki yi haƙuri ki dawo ɗakin ki tun da dai baki yi idda ba." Murmushi ne na ce, "Ya Aminu, a yanzu dai babu wannan maganar a tsakaninmu. Bana buƙatar sake zaman aure da kai. Bana buƙatar sake zaman aure da kai a halin yanzu. Ka yi haƙuri idan maganata ta ɓata maka rai." Gaba ɗaya yanayinsa ne ya sauya ya koma wani iri. Cikin rarrashi ya ce, "Sa'ida, don Allah kada mu yi haka da ke. Ki duba lamarin nan da idon rahama. Wallahi yanzu zan iya ɗauke miki dukkanin buƙatar ki." Ina ƙoƙarin ba shi amsa wata mota ta yi fakin a gabanmu. Ni da shi duk muka bi motar da kallo. Wannan dai ba motar Khalid ba ce. Alhaji Nura ne ya fito daga motar cikin manyan kaya, kansa sanye da hula. Daman hannunsa riƙe da key na mota ya ƙaraso inda muke tsaye. Kau da kaina ne, gabana na wani irin faɗuwa. Hannu ya miƙa Yaya Aminu suka yi musabaha. Yaya Aminu ya bala'in shan kunu domin dai jikinsa na bashi wani abu. Yana wani muzure ya kalle ni da faɗin, "Gimbiya, ina so ne magana da ke." Kallonsa ne fuska a cukune na ce, "Alhaji, wace irin magana ce wannan? Ina tare da mijina kake so ka yi magana da ni?" Hularsa ya tura ƙeya yana murza fatar goshinsa ya ce, "Mijinki wani iri? Bayan ya sake ki, kada ki tsammanin bana bibiyar lamarinki. Kaina na sunkuyar ƙasa ina mamakin al'amarin. Muryar Yaya Aminu na ji a fusace ya ce, "Alhaji, wa kake da suna? Kada ka kuskura ka shiga gonar da ba taka ba, domin a halin yanzu Sa'ida matata ce, saboda haka duk sanda ka sake zuwa inda take da niyyar zawarcinta, to za mu tsaya gaban hukuma da ni da kai." Alhaji Nura ya kalle shi sheƙeƙe ya ce, Aminu, ka yi shiru ka daina wata fuffuƙa, ka bari mazaje su yi magana a nan gurin. Kai ka san kanka, ni ma na san kaina, saboda haka dama tsautsayi da ƙaddara ne ya sa har na sake ta ka aura, yanzu kuma na dawo zan mayar da ita ɗakinta, don haka kai zan ja wa kunne, Ba kai za ka ja min kunne ba. Hannu na ɗaga musu, murya na rawa na ce, ni dai yanzu duk cikin ku babu wani wanda zan koma wa aurensa, don haka faɗa da cece kuce bai kamace ku ba, ku yi haƙuri, kowa Allah ya bashi daidai shi. Gaba ɗayansu suka zuba min ido suna kallo na. Na ce ni zan shiga gida sai an jima. Yaya Aminu sarkin zuciya a fusace ya buɗe mota ya shiga da gudu ya bar gurin. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan wanda.